Shin da gaske Eagle X yana biya ko baya biya? Ka tsaya kasance da ni step by step domin jin cikakken review akan wannan application din. Kada ka manta, idan baka fara amfani da wannan application din ba, yana da kyau ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake amfani da shi, da yadda ake rijista, da yadda ake komai da komai. Amma kafin mu ci katse da bidiyon, idan ka kasance farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan ko wurin comment, zaka samu wannan link na EG X app ɗin nan. Za ku ga zai kawo ku cikin Telegram ne. Idan ya kawo ku cikin Telegram, za ka ga wannan shine link ɗin register wanda za ka yi register a nan gurin. Ga kuma video tutorial idan ba ka gane yadda ake amfani da shi ba wajen register kenan. Na riga na yi bidiyo akan yadda ake registration, ga nan. Ga kuma group nasu nan wanda ake samu a red envelope, wanda za ake samun kyaututtuka dai a cikin wannan group za ka iya kai join. Amma wannan shine link ɗin register. In kuma baka amfani da Telegram, za ka iya join na WhatsApp. Zuwa gobe insha Allah zan yi dropping na link wanda za ka yi amfani da shi. So bayan ka yi register successfully, za ka dawo kan cikin application naka kamar haka. Idan ya kawo ka nan gurin, za ku ga gashi nan ana sayan copy trading ne, ana yin trading, ana samun riba. So kamar da gani gashi nan a nan gurin, kamar da gani, in na dawo ɓangaren trade ko kuma zan danna akan wajen product nan kamar haka. So ga yanayin tsare-tsaren product nasu nan. Idan ba ku manta ba, so wannan shine bidiyon mu na biyar nake tunanin zuwa na shida akan yadda ake amfani da wannan EGS ɗin nan, EGX nan. So kamar da kuka gani a kwanaki na gaya muku na holding na dala 15. So wannan zai bamu profit na adadin abun nan. Gashi nan har yanzu yana counting. So kamar da gani gashi nan sauran kwana 2 ya kare. So a nan gurin za ku ga adadin profit ɗin da muka samu. Ga nan mun samu 3.3. Dama na gaya muku 3.7 ne ake samu. So amma dangane da wanne zaka yi. So wannan na kwana 15 ne, ga nan sauran kwana 2, ga nan time yana counting domin ya kare mu samu damar withdraw. A yau ma zan sake duba wani copy trading wanda zan yi amfani da shi a domin in ci gaba da samun riba. So amma ya danganta da wanne zaka yi. So zan dawo ɓangaren product na, zan koma a cikin market strategy kamar da kuka gani. So ga yanayin product nan kala. Misali idan kai new users ne, yana da kyau ka fara amfani da shi. A yayin da ka register, idan kai amfani da link ɗina, akwai dala 1 da za su baka kyauta, wanda zaka samu dala 1 kyauta. So bayan ka samu wannan dala ɗin, zaka iya ka ƙara dala 4 domin ka samu ka sai product nan na kwana 3. Gashi nan. So gashi nan na kwana 3 nan ko na kwana 7, ya danganta da wani kake ra'ayi. So misali idan akan na kwana 3 nan kamar haka, misali an baka dala 1 a yayin da kai register. So gashi nan daga dala 5 ne ake fara, sai ka ƙara dala 4 domin ka sai wannan na dala 5 ɗin. Yana da kyau ku tsaya ku kasance da ni step by step domin akwai ƙarin update da suka yi da kuma kyaututtuka da ake samu. Idan ka kasance da ni step by step din, zan bayyana maka yadda ake samun wannan kyauta. So kafin ka je ka siya product ɗin, misali na nuna ga kuɗin da muka yi holding nan, profit namu gashi nan yana a nan gurin, a kuɗin da muka yi holding na dala 15 gashi nan available. A misali wani available balance ɗina ne wanda yake yanzu. So ga iya holding USDT da muka yi gashi nan, za ku ga profit ɗin namu a nan gurin. So gashi nan kuma gaba ɗaya kuɗin abin da ya kama gashi nan dala 18 da wani abu. So nan da kwana 2 kuma za mu iya mu cire. A nan gurin za mu zo mu danna akan asset misali kafin ka fara amfani da shi. So ni na riga na deposit, so ina son ƙara duba wani packet ɗin domin in sai wani copy trading ɗin wanda zai sake bani riba. So zan zo in danna akan deposit kamar haka. Idan kana akan deposit kamar haka, zaka zo ka zaɓi, misali muƙaddara kai amfani da link na baka taɓa amfani da shi ba, sun baka dala 1 kyauta. So zaka zo ka saka dala 4. So amma suna sayar da dalan a nan gurin. Idan ka so ka tura naira, za a baka dala. Misali zan zo wajen ɓangaren limit, misali in dala 4 zan siya. So kasancewar yanzu babu na dala 2, an kuma da shi dala 5 sakamakon yanayin fee. Misali idan zaka yi zura, akwai wani ɗan fee da ake ɗauka. So zaka zo ka saka dala na, misali zan saka 5,000 mu gani nawa za a bani. Za a bani 3 point abun nan. So bara mu saka 5,500 mu gani. So zaka zo ka ƙara 5,500. Misali idan ka saka 5,500, kaga sun baka dala 1 kyauta. In ka haɗa da wannan dala ɗin, kaga ya zama dala 5. In kuma zaka iya sa dala 5 ɗin kai tsaye, zaka yi na free. Akwai wani free offer da suke bayarwa na new users, in baka taɓa amfani da shi ba, za a baka ka sai na dala 1, sai kuma wannan ka haɗa na dala 5. Abu mafi sauƙi dai ka sayi wannan, ka sa 5,500 ɗin, sai ka je ka abu nan kawai, sai ka danna akan OK, sai ka je ka danna kai deposit. A misali sai ka danna akan deposit, za su baka account number wanda zaka je ka tura wannan kuɗin. Zaka iya ga PalmPay, OPay da dai sauransu. OPay bai cika yi ba, amma idan ka zaɓi PalmPay, wani zubin zai ka ga yana tambayan ka investment zaka yi ko kuma zaka yi sayayya a online shopping ne, sai ka zaɓa. Misali in a PalmPay ne kenan zaka yi deposit, in kuma Kuda ne ba zai ma tambaye ka ba. Ya dai danganta. Kuma account ɗin yana canjawa a kowane lokaci. Lokacin da account ɗin ya canza, zaka ɗau wannan aka baka kai amfani da shi. Ba wai zaka yi amfani da account ɗaya ba ne. Duk wani aka baka a lokacin da zaka yi amfani da shi, zaka ɗau wannan account ɗin, sai ka je ka saka wannan kuɗin a yayin da zaka yi deposit. Ba wai zaka yi saving na account ba ne, da ka tashi zaka yi deposit ka ce zaka je ka yi deposit da wannan account ɗin. So ga nan zan yi baka kamar haka. Bayan kai deposit, za ka ga kuɗin naka sun hau a kan balance naka kamar da kuka gani. So kafin ma ka je ka yi deposit, yana da kyau ka je ka yi activation na withdraw.
So yadda ake activation na withdraw kuma, zaka zo ka danna akan nan gurin domin ka je ka yi activation na withdraw, a buɗe maka withdraw kafin ka je ka yi deposit, ka sai copy trading, domin akwai mutanen da suke damuna da tambaya. So withdraw ɗinsu ba su iya activation na withdraw ba, wa ya mutu ya tashi dai. So zaka zo ka fara activation na withdraw kafin ka je ka yi sai product. Misali, a nan gurin zaka zo ka danna akan withdraw button. Kun gani, na riga na yi activation na withdraw ɗina. So ga na danna akan withdraw, misali kai tsaye zai buɗe mun ne domin in samu damar in withdraw, amma ni ba withdraw ɗin ne ba, withdraw ɗina ya buɗe. Idan kana akan withdraw, kai ba nan zai kawo ka ba, kai tsaye zai kai ka cikin wani group nasu ne da ke cikin Telegram. So bari in je in shiga cikin group ɗin. Kana danna zai ce "I want to enable a withdraw for me it ne why?" So idan ya nuna maka haka, kai tsaye zai redirect ɗinka, zai kawo ka cikin wannan group ɗin nasu. Misali, bari mu shiga cikin group ɗin. Na san a yanzu sun riga sun kulle group ɗin. Ana buɗe group ɗin ne daga ƙarfe 10 ne nake tunanin zuwa ƙarfe 9 ne na dare. So ga zan danna akan wannan group ɗin kamar haka. Kun ga yanzu sun riga sun kulle shi. So misali, idan da safe zaka yi, zaka shigo, akwai wani rubutu da zai kuma maka a clipboard. Bayan ya kuma maka wannan rubutun na clipboard, ga yanayin rubutun nan so zai maka activation. Akwai wani invitation code naka wanda zai hada da shi. In ma bai nuna maka, zaka iya kwafan invitation code naka, sai ka zo ka yi pasting a wannan group ɗin. Iya wannan invitation code ɗin zaka yi pasting a wannan group ɗin. Bayan kai pasting nasa, automatically a bot ɗin su na cikin wannan group ɗin zai maka activation successfully. Za ka ga withdraw ɗinka ya buɗe. Bayan withdraw ɗinka ya buɗe, kawai sai ka zo ka danna akan withdraw ɗin, ka tabbatar za ka ga ya buɗe maka kamar haka, kamar yadda na wannan ya buɗe mu. Shikenan, withdraw ɗinka ya buɗe, za a baka damar ka iya withdraw. So bara ya ƙarasa buɗewa mu gani. To za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Bayan withdraw ɗinka ya buɗe, sai ka je ka yi deposit naka. Kana yin deposit, za ka ga kuɗin naka sun hau a nan gurin. So bayan kuɗin naka sun hau a nan gurin, za ka zo ka danna akan ɓangaren product ɗin nan kamar haka. Idan ka danna akan ɓangaren product kamar haka, to za ka zo ka zaɓi yanayin product ɗin da ka saya. Misali, in na $5 ɗin ka saya, in kuma ka ƙara dala 4, misali in na $5 ɗin za ka saya, za ka zo ka danna akan na kwana 3 nan ko kuma na kwana 7 nan, wanda za ka ya danganta da wanne za ka yi. So yanayin kwanakai, yanayin samun riba. Amma yana da kyau ka shiga da kuɗin da in ka rasa su ba za ka damu ba, saboda wannan platform ɗin sun jima suna aiki. So a yanzu dai ina tunanin mun shiga wata na biyu da fara amfani da shi, kuma har yanzu suna payment, ba wani alama na red flag. So misali in na kwana 7 ne, misali in zaɓi na $5, za ku ga a kwana 7 zan samu riba ta 0.63. Na dala 10 ne, ga dai shi nan, ya danganta yanayin kwanakanka. Na dala 3 ne kuma, za ka ga riba bata kai wannan ba. In ka tsaya kai lura, za ka ga riba da suke bayarwa baya da yawa. Amma idan a maimakon ka je ka yi trading kana losing na kuɗin ka, gwara ka yi amfani da wannan software ɗin domin ka fara samun kuɗi. Ka sai copy trading na wani, a yi trading a samu riba. Amma ni zan duba wanda zai ɗan bani profit a nan gurin. So misali, zan zo in nemo wani. So ga wani na kwana 15, ga yanayin percentage ɗin da ake samu nasa. So amma wannan ya ɗan yi ƙasa, bari in nemo wani. So gashi kuma wannan 28, zan zo in zaɓi wannan mai 28 ɗin nan. Kamar da gani, shi na saya kwanaki, zan ƙara sayan sa yanzu. Ya danganta da wanne za ka yi. So zan yi subscribing akan wannan. So ga nan sun ce akwai na dala 15, akwai na dala 30, dala 60. Na dala 15 ne, ga nan za ka sami a kwana 15 za ka samu riba ta dala 3 a 3.7 bayan kwana 15 kenan. In dala 30 ne, za ka samu 7.5. In na dala 60 ne, za ka samu 15. Ya danganta da yanayin capital naka wanda za ka shiga da shi, estimate profit naka, ya danganta dai da yanayin capital naka kawai zan ce. Misali, zan gwada muku na dala 15 na kwana 15. Kawai sai na akan subscribe ɗin nan. Kun ga dai ina da ɗaya active ko? So za ku ga gashi nan time ya fara counting. Ga na dala 15 ɗin mu yanzu wanda na saya yanzu, ga nan ya success, ga nan time ɗin yana counting. Ga kuma wanda za mu yi withdraw, ga nan countdown nasa, a sauran kwana 2 mu withdraw nasa. So bayan ka siya a nan gurin, zan dawo a kan market strategy kamar haka. Bayan na dawo kan market strategy kamar da ku gani, so nan gurin akwai wasu kyaututtuka da ake samu a nan gurin. Misali, idan na zo na danna akan wajen invite nan, akwai wasu kyaututtuka da suka fito da offer. A yanzu application nasu yana nan available akan Play Store. A da babu shi a Play Store, amma a yanzu suna da application a Play Store. Zaka iya searching na application nasu Eagle X app a Play Store, zaka same shi. So zaka zo ka danna akan wannan invite nan kamar haka. Bayan kana akan invite, zaka zo kai copy na wannan link naka, zaka yi copy na wannan link naka, zaka yi share na shi WhatsApp group, a Facebook group, da dai sauransu. Misali, idan ka je kana inviting na mutane, misali a yayin da ka kai wani level a nan gurin, kun ga yanzu ni ina level 2, ina bronze, ina level 2. Kun ga yanzu ni ina level 2 ko? So misali, a yayin da ka zo level 2, akwai wata kyauta da ake baka wanda zaka ma customer care nasu ta hanyar danna nan gurin. Zaka yi ma customer care nasu domin ka karɓi wani reward naka bayan kai inviting ka irin kai irin level 2. So a yanzu ma ko ba kai level 2 ba, zaka zo ka danna akan wannan alamar ta tura sako, zaka yi ma agent nasu magana. Misali, idan ka gayyaci mutum ɗaya, duk mutum ɗaya idan ka gayyata akwai dala 1 wanda zaka samu kyauta. So misali, idan ka gayyaci mutum ɗaya, first deposit nasa, ya saka dala 4, ya haɗa da wani investment dala 5 ɗin nan, za a baka dala 1. So idan ka kawo mutane 10 kuma, akwai extra da suke bayarwa, extra commission wanda suke bayarwa na abun nan. Misali, akwai wasu commission da aka samu idan kai amfani da link naka dai misali. So misali, idan ka gayyaci mutane 10 su yi investment na dala 4 ɗin nan, so akwai wani extra dala 10 da suke bayarwa kyauta.
Kyauta wanda zaka zo ka danna akan nan gurin, sai ka zo ka mai agent nasu magana a domin ka claim na wannan kyautar. So sai kuma hanyar da ake samun red envelope. So misali idan zaka samu, zaka zo, zamu zo mu danna akan product kamar haka. Bayan mun danna akan product, zamu zo mu danna a nan gurin, akwai red envelope da ake samu kamar yadda kuke gani. So wannan zaka zo ka danna akan wannan, ga wata akwati nan a nan gurin. So ga ta nan guda ɗaya, wannan shine na red envelope, dan kuma shine na coupon wanda ake sakawa a nan gurin. So guda biyu ne za ku gani. Wannan na ɓangaren daman nan shi coupon ne, wanda idan zaka siya product za a yi maka discount. Shi kuma wannan mai alamar box ɗin mai motsi nan, za ku ga shine ake samun a red envelope. Shi kuma kuɗi ne automatically idan ka je ka samu, idan kana join na group nasu kenan. So hanyar da zaka bi ka samu wannan red envelope ɗin da kuma coupon ɗin, zaka zo kai clicking akan wannan alama ta WhatsApp ɗin nan kamar haka domin kai join na group nasu kake samun wannan red envelope ɗin ko kuma coupon ɗin. So zan zo in danna akai kamar haka, zan danna alamar WhatsApp kamar da ku gani. Bayan danna akan alamar nan ta WhatsApp kamar da gani, zai redirect, zai kai ni cikin group nasu. So ni already ina cikin group ɗin ma, amma bari in je in join na group ɗin kamar da gani. Kun ga shine wannan group ɗin, amma group ɗin nasu ba ɗaya ba ne, maybe ya canza maka group da ba wannan ba. Duk wanda ya baka dai, a nan ne ake saka irin wannan kyautan. Kun ga irin wannan code ɗin da aka turo, gashi nan shine aka ce za a ba red envelope. Gashi nan an nuna da arrow, a je a kwafi wannan code ɗin. Misali na san yanzu ya riga ya expire a yayin da nake bidiyon nan, kun ga 12 ta kusa. So zan zo in copy na wannan code ɗin da suka bani, gashi ne copy ko. Idan dina akan screenshot ɗin, za ku ga an arrow an nuna akan red envelope. Kawai sai na zo ne minimizing, sai in koma cikin wannan software ɗin, sai na zo ɓangaren product. Idan na koma ɓangaren product, zan ɗan ja, sai na zo in danna akan wannan red envelope ɗin kamar da gani. So ga na danna akan red envelope. Bayan na danna akan red envelope ɗin nan a wannan akwatin, sai na zo na saka wannan code ɗin. Bayan na saka wannan code ɗin, kawai sai na danna akan redeem. Kun ga yanzu na ya riga ya expire. Dole sai kana bibiyan sa a group. Sannan kuma ana sa shi ne yawanci ƙarfe 6 na yamma, amma ko da yaushe an fi sawa dai ƙarfe 6 na yamma, 6 pm zaka zo kake shigowa, ko kuma kowane lokaci zaka iya shigowa. Ana saka kyaututtuka dai sosai a cikin wannan group ɗin. Sai kuma coupon misali, shi kuma coupon misali, bari ɗan yi scrolling a cikin group ɗin mu gani. So ana buɗe group ɗin ne, so zan ɗan yi shi kuma coupon misali, wannan ma na red envelope ne. So zan nuna mana dai kuma step by step. Shi kuma na coupon ɗin shi ma duk za ku gani. In na coupon ne, za a ce za a nuna muku abu da yadda za ku duba. In na coupon ne kuma, za ku zo ku danna akan nan gurin kamar da ku gani. So za shi kuma ga ɓangaren coupon, na coupon ce wannan. Ka tashi zaka sai product, za a yi maka discount. Wannan ga wani alama nan, za ka zo ka danna wannan akan wannan alamar. Idan kana akan wannan alamar, shi ma zai ce ka saka coupon code naka. So misali mu kaddara a ce wannan shine coupon code namu, sai mu zo mu danna akan claim. Kana danna akan claim, za ka ga yayi daidai, shikenan za ka ga kai claim na coupon naka. Za ka iya samun daga 0.02, wani zuban har 0.05 ko kuma 0.01, ya danganta da yanayin sa'arka. So bayan ka gama da ɓangaren nan, so yana da kyau ka koma wajen ɓangaren inviting ɗin nan, ana samun alkhairi sosai. In har kana da community wanda za ka yi musu sharing, za ka yi musu bayani, ko kuma ka yi amfani da wannan bidiyon ka nuna musu yadda ake amfani da shi. Idan ka zo wani level, akwai wani kuɗi da ake samu, za ka yi ma agent nasu magana, shine zai baku wannan kuɗin. A yanzu dai idan ka kawo mutane 10 suka yi first deposit na wannan dala huɗu ɗin, akwai extra commission da ake bayarwa na dala 10 bayan commission ɗin da ake samu na nan gurin. Ga kuma wannan commission da ake samu a nan gurin. A misali idan kana level 1 basic level ɗin nan, ga yanayin commission nan da ake samu. In ka zo ɓangaren level 2, ga dai shi nan, level 3, ga dai shi nan, ana samun alkhairi sosai. Ga shi nan gold, platinum, waye, diamond, ya danganta da yanayin community ɗinka. So wannan su ne da kansu za su baka. So zan danna akan back kamar haka. Bayan na dawo akan back, zan dawo akan asset ɗin nan. In za ka yi withdraw kuma, za ka zo ka danna akan withdraw kamar haka. Misali ana yin withdraw ɗin ne, misali za ka iya da dala, za ka iya da naira, amma tun da mun riga za mu yi withdraw, nan withdraw shine dala 2. Za ka zo ka saka dala 2n ka. Misali idan na sa dala 2, ga nan price ɗin da suke karɓa. Misali mun sake sa dala 2, ga nan ana yin farashi, duk dala 1 suna karɓa 1,351. So na sa dala 2, kun ga ya kama 2,700. Akwai wani ɗan fee da ake ɗauka, amma baya da yawa. So za ka zo ka danna akan withdraw, za ka yi setting na account number. Kun ga yanzu insufficient balance, bani da balance ɗina a yanzu, ba a bani damar in cire ba. So kasancewar so daɗi na da wannan kuma a website ɗin shi ne wannan a product ɗin da mu siya. So wasu za su yi tunanin ai mun sai wannan, za su ga profit ɗin baya. So abin da yake faruwa shine kaman kayi holding na kuɗin ka ne, saboda kayi saye copy trading ne. Bayan ka saboda ka sayi copy trading ne, misali idan na kwana 3 kai, idan kwana 3 nan ta cika, da uwar kuɗin da ribar da za ka iya withdraw nasu kai tsaye. Haka in na kwana 7 ne, in na kwana 30 ne, ya danganta. Amma kai investing a yanayin kuɗin da zaka shiga da shi, aka shigar da risk management naka. So yana da kyau sosai. So a kusan platform, kun ga dai kusan mun shiga wata na biyu muna amfani da shi, muna samun alkhairi a cikin sa. So za ku iya amfani da shi a yanzu saboda babu wata alama da ta nuna ta red flag. So suna aiki tsakani ga Allah. A yanzu za ka iya farawa. So mun yi making na kuɗaɗe sosai, kai ma za ka iya shigowa domin kai making na kuɗaɗe. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya za ku iya ajiye mana a comment section. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba, mu huta lafiya.